Kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai suna Don Al'umma, shirin da sashen program na talabijin Amfani ya keɓe a rinka gabatar muku da shi kowace ranar Talata ƙarfe 4:30. Gashi ko Allah mai kowa mai komi, a wannan mako ma Allah ya yarda ya amince za mu gabatar muku da shi wannan shirin. Za mu tattaunawa tare da kwamishina na jiha mai kula da sha'anin noma gaba ɗaya na jihar Maradi. Da fatan za ku biyo mu sau da ƙafa ku ga yadda shirin na yau zai kasancewa a bisa kan talabijin Amfani, shirin da yake zo muku daga nan a radio talabijin Amfani birnin Maradi, kuma a bisa wannan tasha mai albarka ta talabijin Amfani wadda ke watsa shirye-shiryenta daga nan jamhuriyar Nijar, musamman a babban ofishinmu da ke birnin Yamai. Muna fatan za ku kasance da mu ku ga yadda wannan tattaunawa ta yau za ta kasance. To madalla, masu kallon da sauraron mu, za mu shiga kai tsaye a cikin shirin na Don Al'umma, inda kamar yadda na yi matashiya farko na ce muku shirin yau na Don Al'umma shiri ne wanda ya yada zango a ofishin jiha mai kula da harkar tafiyar noma gaba ɗaya. Muna tare da mai girma kwamishina na jiha mai kula da sha'anin noma, inda za ku bi mu ku ga shi da kanshi da kanshi zai gabatar da kanshi da sauran tambayoyin da za su biyo baya game da rayuwarsa da kuma aikinsa da kuma ci gaban da al'umma suka samu a ta wannan fuska, musamman a wannan shekara ta bana da ta gabata ta damina. Kwamishina, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yanzu. Ya fama da jama'a?
Na gode.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To kwamishina, muna godiya da ka ba mu dama a cikin wannan shirin na talabijin Amfani mai suna Don Al'umma. Kuma ga shi yau Allah da ikon shi shirin na Don Al'umma ya kawo ziyara a ofishinku. Kai ne ke kula da duka sha'anin tafiyar harkar noma a nan cikin jihar Maradi. Masu kallon mu da sauraron mu za su so ka so gabatar da kanka ga masu bibiyar shi wannan shirin.
Alhamdulillahi, gidan talabijin na Amfani, muna wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna kuka ziyarce mu saboda mu ɗan ba da haske da wasu 'yan bayanai bisa ga aikin da Allah ya sa muke gabata shi a nan jihar ta Maradi, musamman aikin noma, musamman ma'aikata ta gidan gona ta nan Maradi.
Na'am, to kayan mu shiga cikin bayanin gidan gona, kwamishina, mai kallo zai so ka gabatar da kanka domin ya san da wa yake kalla.
Eh, haka ne. Ni a suna na Yakubu Huda. Ni an haife ni ne a cikin wata komin da ake cewa komin Galma, can cikin department na Madawa.
Madawa, na'am.
Dan can na yi jihar Tawa, eh, can na yi primary school ɗina, na samu takardar da aka cewa lokacin nan CFEB certificate.
Kenan, na'am.
Bayan wannan na je ni CEG yanzu da ake ce ma CEG Muhammadu Isu na Madawa.
Na'am, ta Madawa. A nan kuka yi karatu?
Eh, nan na yi karatu, har Allah ya taimake ni na samu brevet. Daga nan sai kuma muka garzaya muka je lycée Agabba ta Tawa.
Ta Tawa. Cikin birnin Tawa.
Cikin garin Tawa. Dan lokacin nan duka gaba ɗaya cikin Tawa lycée guda ce, kamar garin jihar Tawa gaba ɗaya lycée guda ce. Lycée Agabba.
Ma'ana duk wanda ya yi karatu a cikin ƙananan garuruwa, cikin departamomi, inda ya samu BEPC to sai an kai shi
Eh, lokacin Sai an kai shi Tawa. In ka duba lokacin nan kusan department nan kusan 10 na Tawa, su Konni, Buza, Keta, Cintabaradan, duk dai can wasu 'yan Agadez ma nan ake kawo su.
Ake kawo su, na'am.
Nan ake kawo su. Nan muka yi, nan Agabba ba, nan muka yi haɗuwa, Allah ya taimake mu sai muka samu
BAC. Lycée Agabba ta kwana ce ko ta je ka dawo ce?
A, ta je ka dawo ta, dan lokacin da ko da muka zo har an wuce wannan lokacin da aka yi yajin aikin nan na shekara na 1983 da aka yi yajin aiki, ka san lokacin da sai aka rufe gurin kwana. Lokacin ina ganin tsoho Tanja, Allah ji kanshi, shugaban ƙasa shine lokacin préfet. Aka samu wannan yajin aiki na 'yan makaranta sai aka rufe.
To, to, to.
Domin ko da muka je ba mu satar da wannan garaɓasa ba.
Sai dai ka je
ka ɗauko darasi, ka je ka darasi ka dawo. To lokacin ma mun yayi da shugaban ƙasa wanda zai Za kama mulki.
Na'am, zai kama.
Yanzu nan da kwana 2 ranar Juma'a, cewa da Bazoum.
Na'am, na'am.
Mun same shi can yana malamin mun same shi can yana malami na filosofa.
Na'am, na'am, na'am.
Sai da shi da minista wanda ya zama ministan tsaro, cewa da Kalla Mutari.
Lokacin duk malaman
Shi ya karanta shi ne har na samu bac ɗina.
To, to, to.
Shi minista Kalla Mutari.
A wace shekara na ma?
Na 91.
91.
990, lokacin nan gare shi, lokacin tare da su, lokacin matsalar nan da aka samu ta tashin hankalin nan na yajin aiki na 'yan makaranta da aka yi samu an ka kashe yara.
Yajin aiki na Abu ya cakuɗe.
To alhamdulillahi dai, daidai gwargwado.
Daga nan bayan
Daga nan muka samu bac, na samu bac da aka ce sai bac D.
Na'am, na'am, bac.
Bac série D na yi.
Na'am.
Allah ya taimake mu, muka je muka yi jami'a, muka kare, na samu Jami'a kamar ta Yamai an Eh, jami'a ta Yamai
Wace jami'a kai karatu? Ta Yamai, Abdou Moumouni. To lokacin yana jin jami'a guda.
Jami'a lokacin jami'a guda ta sai wuce da ta Islamiyya.
Islamic,
Ta sa daga nan kuma mun je na ida karatu jami'a ta Bauchi.
To, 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 to.
Wanda aka ce Abubakar Tafawa Balewa.
Na'am, na'am, na'am.
Lokacin na hito da abin da ake cewa digiri, diploma na engineer na gidan gona, inda na yi karanci course na tattalin arzikin noma, abin da ake cewa agroeconomy.
Na'am, na'am. Agroeconomy.
Da kuma hikima ta wallafa ilimi da sabon Sabon tsari.
Tsari. Na'am, na'am.
Da kamar in wata hikima ta hito, wace hanya za ka yi da hikima da za ka yi da ya kasance ka jayo manomi nan da nan ya gane wannan hikima, ya samu wannan sabon ilimi, shi aiki da shi cikin ma'aikatar shi.
A haɓaka Shi wannan fannin
A cikin wannan, da wannan fannin shi muka samu.
A shekara kenan kwamishina
Da muka kare 2003, sai muka zo nan ma'aikata ta gidan ministry na nan abuga nan Yamai. Na yi aiki nan ofishi na minista nan kafin mu yi aiki cikin projet.
Ma'aikatar gidan gona ta Na'am, na'am.
Na yi aiki na projet na tare da CARE.
Mun yi bautar ƙasa kenan.
Mun yi bautar ƙasa, bayan bautar ƙasa kuma mun yi aiki cikin projet.
Projet haka.
Projet tare da su CARE, USAID, a'a, nan cikin jihar Tawa musamman.
Cikin Tawa kuka fara, na'am.
Kuma na mun can wajen Tillabéri nan har zuwa wajen Dosso.
Na'am, na'am.
Bayan shi lokacin da muka sai muka koma wajen ɓangare na gwamnati hallo, muka koma dai inda muka fito din.
Na'am, na'am.
Lokacin na riƙa matsayin mataimakin darakta na department na Dosso.
Na'am.
Sa'annan kuma ana na na department Dosso, Department.
Darakta na jiha ko Na department Dosso department.
Bayan shi kuma hallo sai aka kai ni cikin ni ne shugaban wani sashi wanda ake cewa ilimin musamman wanda na karanto na wallafa ma manomi idan Sabuwar fasaha cikin aikin da suke saboda su samu ƙarin amfanin noman shi.
Sabon fasaha.
To ni shugabanci wannan sashe a babban ma'aikata ta jihar Dosso gaba ɗaya, cewa da direction regional.
Doso gaba ɗaya. Na'am, na'am.
Daga can kuma hallo me aka gani cikin tahiyar aiki, aka sa ni ne na zama shugaban gidan gona na Mada gaba ɗaya.
Na'am, na'am, na'am.
Daga nan kuma bayan shekaru can muka tattaɓa, hallo kuma aka ce ni ne mataimakin shugaban gidan gona gaba ɗaya na Maraɗi gaba ɗaya.
Jihar Maradi.
Na Maraɗi gaba ɗaya. Nan na zamana shekara 2 da wani abu. Ina nan ina mataimakin shugaban gaba ɗaya Na jihar Maraɗi.
jihar Maradi. Na'am.
Bayan shi kuma hallo sai Allah ya kaddara aka ce daga shekara da ta wuce kusan shekara 1 da wani abu, hallo aka ce hallo ni ne zan zama shugaban gaba ɗaya na gidan gona na jihar Maraɗi. To kaji a taƙaice ɗan bayanin da muke iya mu basuwa akan ɗan dai na rayuwa daga karatu zuwa shigowa aiki da muka basuwa.
Na rayuwa, zuwa shigowa Yanzu za a ce ka sha shekaru nawa a cikin ofis na aiki bayan kammala karatu?
Yanzu kenan sai in ce 2003 zuwa yanzu, ai ya kai kusan 20 da ishirin ba biyu ko?
Na'am, ana cikin
Ana tambaya, ana gwagwarmaya inda.
To yanzu gashi nan yau a matsayinka na kwamishina na ma'aikatar gidan gona, abinda yalla mai kallo zai so ji, kamin tun ɓangaren karatu, me yabba kwamishina sha'awar zaɓar fannin karatu na gidan gona?
To akwai musamman wani abu ni zan cewa Guda ɗaya zuwa biyu. Lalle tunda muka taso, babban aikin da na yi wayo da shi bayan makaranta wannan na wanda aka ce na boko da na arabi, karatun allo, sana'ar da na yi wayo da ita ko tun tasowa ta bata wuce noma ba, wanda ke bi mishi kiwo da ɗan kasuwanci kaɗan. To babban dai abin da na yi wayo da shi kenan. Yanzu muna tafe, muna cikin karatun na boko, sai muna karatun tarihin ƙasasai inda ake kowane wace ƙasa wani aiki ya fi ƙarfi can, kuma da wani aiki ta dogara ta zan wani abu. Sai muna can lycée da muka karatun abin da ake cewa geography, na lokacin ana karatu na geography na ƙasashen duniya sosai.
Sanin ƙasashe.
Sai na sanin ƙasashe. Sai na gani a Amurka, sai aka nuna cewa Amurka ita ce ta fi kowa ƙarfi duniya. Ƙarfin Amurka, ƙasar Amurka ita ta fi kowa ƙarfi, ita kowa yake bi dole. Kuma sai na gani a cikin tarihi Amurka abin da ta yi tunkaho da shi har ta zama ƙasa gagara misali shine na farko shine noma, shine babban arziki tabbatacce inda ake ce ma la richesse sûre. Tunda Amurka ta kasance tana da wannan da ake ce ma arme verte, sai ya kasance ta ɗauki mataki wanda abada yana da wuya a cin mata. Kenan ta kare buƙata na abinci. Magana tunanin ina zan samu abin da zan ci da bai taso ba a Eh, an yi maganin yunwa.
An yi maganin yunwa.
Sai wata zama ma suka ce haraiban. To wannan shi ya ɗan ja hankali na musamman bisa ga cewa to gaskiya abun ga da na yi na taso wayo da shi, ashe abin riko ne.
Me zai hana ni ma in kusa?
Me zai hana in karance shi, in ƙara gano da shi, saboda in bunƙasar da rayuwa kuma in bunƙasar da al'ummar da suke sun taimaka mini tun ina ƙarami har na samu na makaranta na kai wannan gurin. Musamman kaji babban makasudin abin da ɓangaren fannin noma.
Da ya saka ɓangaren Dama dai kwamishina ya taso da guri tun yana yaro da kuma abin da ya karanta cewa bari shi taso shi ba al'umma shi goyon baya, kuma bisa abin da ta taso shi ne rayuwarta, wanda noma da kuma kiwo. To ga shi yau kwamishina kusan shekaru 22 ana cikin wannan aiki. Za mu iya cewa waɗanne nasarori aka samu a yau ga rayuwa, gwargwadon yadda ka tafi da aiki étape par étape, in ji bature, ɗaya bayan ɗaya ka kama mukammai da dama, har yau gashi kai ne kwamishina na jiha na harkar ɓangaren noma a nan jihar Maradi baki ɗaya. Waɗanne nasarori za ka ganin cewa ka kawo gudunmawa wajen al'umma?
Nasarorin da zan ce, na ɗaya na kawo gudunmawa ta a kai. Na farko, lokacin da na fara aiki, ya kasance ni ne mai zagayawa cikin karkara, ina tarar da manoma, ina koya musu fasahohi, in ja sabbin fasahohi waɗanda suka shigo na ɓangaren noma, musamman har da kiwo, kuma da tattali na abinci, kamar sécurité alimentaire kenan, tanadin abinci. Sai ya kasance sai al'umman nan sai in zo in tarar da su kamar noman cimaka guda kaɗai suke yi. Ga ruwan bai da wahala, ga kuma akwai ƙasa mai rai.
Mai rai wadda za a sarrafa abubuwa da dama.
Amma sun zo sun riƙe sana'a cimaka guda kaɗai suke, wadda take kullum. Da Allah ya kai ni wannan ɓangaren, ni kuma Allah ya sa na karanto hikima ta jawo hankali in nurasar da manomi har shi gano amfanin abin, har shi yadda shi gabatar da wannan abun. To wannan abun abu ne wanda ina alfahari da shi ga al'umma da yawa wadda na samu na jawo hankalinta har bisa yau da nake wannan matsayin. Suna da lamba ta cikin wannan ɓangarorin, suna da lamba ta, suna kira na bisa ga cewa suna mini godiya irin da ni na buɗe musu kai, ni na nuna musu fasaha, ni na haɗa su da waɗansu projet masu hannu da shuni waɗanda suke yau sun zama abun gwaji. In ka je yau cikin wannan fadamar tasu, to lalle Bakka son ka hutu saboda shawa irin hikimar da ka samu.
Abubuwan da ake nomawa na ci gaba.
Amma da na je wurin, iyakarsu kamar wanda ake cewa waken nan dole ga gundun surkin nan su watsa kawai su zo gida su kwanta, shikenan.
Shikenan. An ɗebo a ci a saida, babu sarrafa abubuwa.
Babu sauran cimaka kamar su wani tumati, su wani rogo, su carrot da sauransu, babu diversification.
Na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Bakin su kenan.
Na'am.
Kuma ga ruwa ba su san yadda za su yi ba su yi amfani da su.
Su yi amfani da su.
Menene su yi amfani da su? Ba su forage kuma balle su sa motopump su jayo ruwa.
Na'am.
Da wani ɗan gugan na ɗebo ruwa a yi ɗan kururrubai shikenan a ƙyale, ba wani bai ake mai yawa ba.
Na'am. Shikenan an tsaya nan. Na'am, na'am.
To wannan al'umma gaskiya wannan shi na daga cikin abin da nake alfahari da shi.
Na'am.
Ina bugun gaba da wannan saboda ɗaya daga cikin gurina ya cika bisa wannan al'umma har bisa yanzu sun riƙe wannan alƙawarin, suna zauwa hannun inda nake aiki suna ziyarata da su da ɗiyansu da waɗanda Allah sa har suna cikin rayuwa, suna ziyarata suna cewa gaskiya mushe mun gode maka saboda kai ka fiddo mu da cikin duhu muka samu arziki na ƙasa da Allah ya ba mu yau ya mana amfani.
Na'am. Gaskiya.
Proje proje har hanya an kai mana, an yi mana madatsu saboda na ruwa can wajen saboda an gano da arziki yana ta ɓuɓɓuga wajajen yana bunƙasa.
Na'am. Bunƙasa. Na'am. Na'am.
Ka ji bayan wannan a cikin cin nasara, shi ne na ce maka wancan shi ne nake bugun gaba da shi.
Mun ga kwamishina. Na'am.
Na ji daɗi na samu gaskiya wadatar zuciya a bisa ga wannan.
Na'am. Na'am.
To sai in ce na kawo gudunmuwa. Meye gudunmuwa? Tunda na fara da matsayin mataimakin darakta a matsayin huduma.
Daga na gunduma aka zo ga na jiha.
Eh, ina nan aka ce zo, ba ni na ce ba ina son wurin. Aka ce zo, eh, cancanta da aka je zo muna so ka tau mataki na jiha ka zo ka yi muna ka riƙa wannan wurin.
Na'am. Cancantar ka da jajircewarka. Na'am. Na'am.
Ina nan kuma hallo can ina nufin Doso babban ma'aikata. Ina nan hallo aka ce mini zo ga kuma wancan department inda aka aiki ne babban department na inda aka aiki na sosai na noma.
Na'am. Babba. Na'am.
Ka zo ka riƙa wurin saboda mun ga rawar da ka taka wannan wurin.
Na'am.
Kenan wannan abun shi ma abun alfahari ne.
Sosai, sosai.
Kuma ina nan hallo aka ce in ƙara ci gaba an bani wannan matsayin na in zo in riƙe matsayi mataki na jiha saboda an ga irin rawar da na taka baya kan zamantakayya da al'umma da ma'aikata kan kuma sakamako na aiki da muke gwadawa ga waɗanda sun ka shaida suna zuwa suna auna ayyukan da muke yi, ministocin da suke zuwa suna ganin daidai gwargwado irin gudunmuwar da muke badawa.
Na'am, na'am. Ka taka. Ga al'umma. Shakka. Masha Allah.
Wannan sai in ce shi ma alama ce ta an ci nasara saboda ana yi ana hauhawa lokaci zuwa lokaci.
Nasara. Na'am, na'am.
Eh, don kuwa a taƙaice ne nake ba da ba sai na je gutsun gutsun ba.
Haka abubuwan suna da yawa kwamishina, shakka babu alƙaluma da bayanan da kuka kawo ya nuna guri za mu iya cewa in za a ce ya cika ko yana dab da cika a rayuwa tun da abin da aka sa ma gaba a yi taimaka ma al'umma na kuma abin da aka karanta kuma ana bisa kan yin shi.
Eh, yes. Ya cika. Eh, yana gab da cika sosai. Eh, eh, gaskiya. Insha ƙwarai. Eh.
In muka ɗauko bayan wannan ɗan takaitaccen bayanin da ka yi mana na irin nasarorin da aka samu matakan gundumomin da ka zamna na dipartimomi zuwa nan jihar Maraɗi, yau ga shi kai ne kwamishina. Yau wani bugun gaba a jihar Maraɗi za ta yi da kai cewa daga mataki na mataimakin kwamishina na jiha yau kai na kwamishinan gaba ɗaya na gidan gona na Maraɗi, wani ci gaba ita kanta jihar Maraɗi ta samu musamman a shekarar da ta gabata, tunda mun kun yi wani zama da kwamishinoni na ƙasa gaba ɗaya a nan Maraɗi, wataƙila yana da nasaba da ganin cewa jajircewar da kai a nan Maraɗi bara a zo ai kasafi na shekara a nan na ƙasa a nan Maraɗi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh to kamar yadda muka yi bayani, Hausawa suke cewa abun da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Shakka babu.
Eh, sai dai a ɗiba a taƙaice a yi bayani irin yanda mutane za su ɗan samu wani abu ko su za su riƙa wani abu a cikin wannan hira tamu.
Na'am.
To lalle a nan cikin jihar Maraɗi abun da zan cewa ina bugun gaba da shi, da na zo nan na yi zama na mataimaki, Allah ya sa wanda na tarar da shi nan mutum ne mai son aikin.
Aiki gadan gadan.
Shi yana son aikin ga zuciyar shi. Da na zo na nuna mai ni ma haka. To ka ga bai yi wata wata ba aka haɗa ƙarfi ya ce to in shiga daji.
Aka haɗa ƙarhi da ƙarhe. Na'am.
Dama ni mutumin da son shiga daji ne.
Na'am, na'am. Mutanen karkara.
To yawa na samu gaskiya wannan alhormar na shiga lungu lungu, saƙo saƙo Na jihar Maraɗi tare da ma'aikata masu yawan zauwa nan su yi aiki.
Na'am.
A wannan zaman da ni na mataimaki, duk inda an ka samu babbar tawaga ta gwamnati wadda za a turo daga can koli ko ta ministrori wanda za su awon shekara za su diba karkara, ni nake tafiya in jagoranci, ko wasu 'yan majalisa na dokoki in suka zo, ni nake jagoranci, ko kuma shugaban wannan ɓangaren da aka ci sashen na 'yan Nijar, shi da 'yan Nijar uku misar, ni nake jagorancin wannan tawagal. In kuma gwamna zai hita, zai yi wata hita ta musamman, Da ni ake tafiya ina wakiltar gidan gona.
da kai ake.
To wannan gaskiya ba ƙaramin taimaka min yayi ba in samu in san daji, in san karkara sosai ta Maraɗi, har in gano irin buƙatar da ake so bisa a samu ci gaban noma a nan cikin jihar Maraɗi. To shi yasa da Allah ya ƙaddari lokaci yayi, na kasance ni ne darakta na gidan gona. Na riga na san waɗansu matsaloli, na san inda ya kamata a buga, na riga na rubuta, na adana, na ajiye a gurina. Ko da na kaurin na san da akwai wata matsala babba wadda ta tada ma manoma musamman gaba ɗaya hankali, cewa ita ce zuzzuɗa. Lalle ana yin ta duk shekara, Maraɗi kamar ta zama cibiya ta
ɓanna gaba ɗaya, da an ce matsalar zuzzuɗa sai ka ce jihar Maraɗi ne.
Ta zama cibiya ta ɓannan zuzzuɗan nan garin Maraɗi. Sai ina zowa wannan lokacin, sai Allah ya taimake ni ne muna zaman babban kwamiti mai kulawa da wadatar cimaka cikin Maraɗi, wanda shike gidan gona, ni ne nake jagorancin shi, wanda aka ce Groupe de Travail Sécurité Alimentaire. Ni nake jagorancin shi tare da masu hannu da shuni, su PAM, su FAO. Sai na ba da wannan shawara, suka karɓa, suka nace musu to gaskiya lalle matsaloli suna da dama, amma akwai wata matsala wadda gaskiya sai manomi ya yi noma, ya ga cimaka ta yi kanu, musamman haci, yana ganin komi ya je lafiya ƙalau. Kusan ƙarshen al'amari bai wuce sati 2 ba zuwa 3 a ce amfani abun, duk wannan murna sai ta ɓace, saboda za ta zo ta yi ɓanna gaba ɗaya, kuma lokacin babu wani hurumi a ce a sake shuka.
Sa gaskiya bai.
Kenan ba hurumi tun da har ruwa sun ƙare, kusan ƙarshen shekara ne. To wannan abun gaskiya ya dame ni sosai, ya sa na yi tunani. Sai muka zamana, muka yi tsari, muka hiddo wani plan, tsari na yaƙi da zuzzuɗa, wanda shike na jihar Maraɗi ne gaba ɗaya. Ga wannan shekara, ga wannan shekara ta wagga da ta 2020, tunda shekara ce nan kama aiki. Wannan abun, littafin wannan kundin da muka tattauna tare da masu hannu da shuni da ma'aikata na namu nan, waɗanda gaskiya sun taka rawar gani, su INRAN ne, su da su har ma'aikatan kiwo, gaba ɗaya sun ba da gudunmuwa, muka yi hiddo kundi, muka ce na yaƙi ne na jihar Maraɗi, na yaƙi ne da zuzzuɗa cikin jihar Maraɗi.
Tunda ita ya addaban manoma.
Yawa, shine babban abin da ya damuwar mutane a nan cikin jihar Maraɗi. Wannan sai muka je muka ga mai girma gwamna Alhaji Zakar Umaru, muka ce to irin tunanin da muka tsara daga kundin da muka tsaro shine bana insha Allah, in Allah ya ba mu sa'a, muna son mu fuskanci wannan matsala ta zuzzuɗa a cikin nan jihar nan ta Maraɗi. Ga kundin da mun kai tunani, tsarin da muka yi. Ya kusa hannu ya ce insha Allahu zai kama mana, zai dawa har shiga idan wannan abun Ya samu karɓuwa ga masu hannu da shuni su yadda su ba da tallafi a yi wannan aiki.
Na'am, ya samu karɓuwa.
Da yadda Allah kai dai a taƙaice, alhamdulillahi, mun samu masu hannu da shuni suka tambaya, suka taimaka, suka shigo ciki, suka yi gadan-gadan, sun ka ba da duk kayayyakin da ya kamata a kama. Mu kuma muka shiga sako-sako a nan dai cikin jihar Maraɗi. Shekarar nan ta 2020, tun kamin damuna ruwa ya sauka, ma'aikata na gidan gona suke zagayawa, suke ɗaukar rahoto duk inda muke tsammanin zuzzuɗin nan za ta yi karan aiki, ta yi ɓanna, saboda wancan shekara ta fara. Muka kawa Matakai, muka bi sau da ƙafa.
Aka ɗauki mataki.
Da wannan cabinet da aka ca Sahel Bio, FAO musamman, wannan ƙungiya ta duniya mai kula da wadata abinci, ta kawo gudunmuwa. Musamman akwai wani da aka ca CADEV. Wannan wuri ne, wannan dama ta da ya kamata in ƙara kai musu godiya saboda sun taka rawar gani bisa gaba da tallahi har muka samu muka ci nasara. Wannan aikin muka yi shi kuma ƙarshen shekara irin ɓannar da aka yi tsammanin ta auku, Allah ya sa dan ita zuzuɗa ba abu ne ga shekara guda ba za a ce an iya wanke ta, amma Allah ya sa da ta zaburo ɗin nan sai wani guri muka samu muka tattaushe ta daidai gwargwado.
Bana bata kasance.
Muna sa ran kuma shekara mai zauwa wannan abin da muka sa zai ci gaba da shi ƙara wani amfani bisa ga wannan tsari.
In muka dubi wannan sakamako na jan aikin da aka yi, za a iya cewa al'ummar jihar Maradi yanzu haka tana cikin wadata abinci da abin da aka noma a shekara ta 2020, ba kamar shekarun da suka gudana baya ba da kullum ana cewa Maradi ita ce baya wajen harkar tattalin arziki na abinci da yunwa.
To alhamdulillahi, idan cikin hira ta akwai abin da ya kamata in muna buƙatar wadata ta abinci da samun alheri na noma, ya kamata mu yi tunani da sanin cewa cikin ɓangaren Sahel muke. Miye ɓangaren Sahel? Kamar wuri ne na wanda yake gab da Sahara, wanda shike komi ruwa, komi abin da aka samu, sai an samu wuraren da suka samu gebe, sai an samu wuraren da suka samu tangarɗa. Musamman bana, kaga an fara ruwa da wuri, sai aka samu fari wanda ya sa garuruwa da yawa sai damuna Allah ya sa sai ta mutu shukan nan ta fara, musamman kusan da Kwara da Tesawa da Mayyakin nan. To wannan wurin sai ya kasance sai da an ka ɗan sha lokaci sai da suka samu suka tsaye da shuka.
sannan suka
Wannan ya kawo rauni bisa ga samun sakamako. Ana nan nan ɓangaren da aka samu ruwa wadace, ɓangaren Gidan Rinji da Madarunfa, sai Allah ya kawo mana kuma ambaliya a ta gulbi, tunda mutane suna tunƙaho da wannan ɓangaren sosai, ya zama kamar rumbu ne wajen, sai da cimaka gashi ta girma, ita ma ana dariya ana jin daɗi, sai Allah ya kawo wannan ɓannan ta ruwa gudan gulbin nan gaba ɗaya, duk cimaka da kan hatsi kan dawa, musamman dawa da aka wajen nan duka gaba ɗaya, kai wasu hajar naka sai dai illa masha Allah, wannan ɓanna ta afku. To sai ya kasance idan za a yi jimilla abinci na in an ka ɗauko da wanda ya samu da yawa da wanda ya samu kaɗan, in an ka haɗa sai a ga kamar an wadatu.
An wadatu.
Amma ciki ɗin tsakanin nan akwai da yawa waɗanda suke ba su samu wadata.
Kuma Amma a jimilce an ka ɗauki gundumomi takwas na jiha, za a yi cewa sakamako ya yi.
Yawa. Ita Sakamako ya alhamdulillah.
Sai dai waɗanda
matsalolin da an kai samun shiga cikin musamman wajen mayayyin nan, an samu gaskiya wannan kiɗin na da an ka samu ruwan da su da wajen Urafan, an samu ruwan su ci makatan mutu, kuma da aka dawo da ruwa lokaci ya ɗan sha, kuma ruwan sa aka yi ta yin su wuri guda suka haɗe, cimaka ba ta iya girma. Sai ya kasance ko da girman cimaka zai kai ba za ta ba da sakamako da ake so ba. To kaji abin da ya sa aka samu haɗuwa faɗuwa gurare.
To duka in muka dubi wannan yana nasaba da irin jan ƙoƙarin da ofishin ku ke yi na a gare manoma sun samu dogaro da kansu ko ɓangaren noma na damana har zuwa na rani.
Masha Allah. Lalle.
Akwai shawarar da za ku ba manoma kama daga mataki na noma na shi kanshi na damana zuwa na in ya huce kuma da ayyuka na rani wanda ke tahiya, saboda mutane su rinka samun dai albarka abin da suke noma?
To ina so yana da kyau a gano da cewa wannan tunanin an riga an tsaro shi. Me yasa na ce an riga an tsaro shi? Lalle mu mun zo daidai da ita wannan gwamnatin wanda shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf yake kare baya ba da iko, an yi wani tsari wanda shike kan noman damuna, kan noman rani, kowane kal a bar shi baya, a bunƙasar da shi sa a samu wadata abinci wanda shike cikin ƙasanmu ake noma shi. To Allah ya sa an yi wannan tsarin. Kuma cikin wannan tsarin sai an ka yi ɓangare ɓangare, ɓangare na ya kasance abinci shi ƙaru, kuma ya kasance abinci kala kala za a nomawa. Ya kasance ko da yaushe cikin kasuwan ne, kan lokacin rani kan lokacin damuna, duk abin da kake buƙata na cimaka ka same shi.
Sami, na'am.
Kuma ya kasance mai gina jiki.
Na'am, duk wannan tsarin akwai shi.
Eh, duka an kai wannan tsarin.
Na'am, na'am.
To cikin wannan tsarin ne sai aka hiddo wata hikima da aka ce politique semencière nationale. Cewa tunda ana son a samu sakamako mai kyau na cimaka, ya kamata a samu iri nagarta, mai nagarta. To wannan cikin wannan tsarin ita gwamnati da ta yi shi sai ya kasance mutane masu ɗan ƙaramin masu rauni waɗanda suke kamar shekara ta kada su an suna da rauni, Duk shekara ana kawo musu tallafi idan an ga damuna ta yi kusa na iri wanda a rarraba musu don ya kasance ba sai damuna ta faɗi ba za su zo suna neman iri.
Na'am. Irin rana. Su ta kame kame.
Wannan gaskiya sai mu ce alhamdulillahi wannan tsari an samu ci gaba.
An samu cigaba sosai. Na'am.
Musamman da ka yi zancen wani shawara da za mu ba su, shawarwari na ce mun riga mun ba da musamman bana.
Na'am, na'am.
To lalle a taƙaice a bana iri wanda muka samu mai nagarta wanda gwamnati ta kawo mana nan cikin jihar Maradi ya kai ton 1,730, wanda gwamnati ce da waɗanda kuma sanu kyauta ba a saya ba, kuma an ka gwada shi an ka ba manoma shi.
Na'am, na'am. Ta kawo. A hannu da shuni yawa. Kuma an gwada shi an ci amfanin shi. Na'am.
Kuma shi noman rani ba a bayani.
Na'am, na'am.
Alhamdulillahi shi ma sai ya kasance an kawo shi tun ana kafin ma a fara ruwa, iri na noman rani an kawo da shi wadace.
Shi na nan To, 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 to.
Kuma ana cikin wannan har da shi ma iri na dankalin turawa pomme de terre.
Shi ma aka kawo shi.
Eh, shi ma aka kawo shi wadatacce wajen ton 200 an ka kawo mana bana cikin wannan shekara gaba ɗaya.
Kuma isasshe. Kuma ina jin na'am, na'am. Kuma ga alama manoma sun na'am.
Yanzu bayan wannan hallo gwamnati ta kawo magani a wadace ya kai wajen litir kusan guda 10 wanda dubu guda goma wanda na wannan shekara na gaba ɗaya wanda muka samu muka yi aiki da shi.
Na'am, na'am. Na'am, na'am. Za a bibiyar wannan abin da aka shuka. Na'am, na'am. Masha Allah.
To shi yasa ka gani bana bisa ga ƙwari wannan shekara da ta wuce, bisa dai ga maganar ƙwari alhamdulillahi mun samu a wadace duk inda aka ce ai ga wani ɗan ƙwari can ya zaburo mun kai magani kuma Allah ya sa mun ci ƙarfin abun.
Na'am. Ana shina tasowa sai a murƙushe shi.
Eh, mun samu mun ci ƙarfin abun.
Eh, na'am.
Kenan wannan abu ne kamar sakamako da ka tambaya, kamar lokacin da wannan gwamnati ta hau tun 2011 ya kasance ana taraktaman kenan ana samu a magance kusan kashi 50 bisa ga ɗari na matsaloli.
Bisa ɗari na matsaloli. Na'am, na'am.
To yau ga shekarar bana mun kai kashi 81 na wanda shike idan ka bisa ga abin da an ka faru da shi can baya.
Lalle. An biɗi ninkawa ma. Na'am, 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 na'am.
To kaga wannan abun alfahari ne.
Ci gaba ga zahiri yake.
Eh, za yawa sai a ce akwai ci gaba zahiri.
Al'umma sun nuna akwai cigaba zahiri. Na'am, na'am.
Yanzu sai ɗan dawo baya hallo bisa hikimar da kake cewa mu ba manoma.
Manoma.
Shi wannan tsarin da gwamnati ta kawo ta ce aiki da iri na zamani mai nagarta saboda bin zamanin yanzu da shike ruwa suna ba su wadata da canjin yanayi.
Ba su dogo, ba su tahowa ma kuma suna saurin ƙarewa.
Eh, ya sa cikin shirin da gwamnati ta yi ta ce to son suke kafin su ƙare matakin su cikin wannan politika da aka yi ta 2012 so ake yi a kaɗan a kaɗan ma ko ba a yi ba duk ekokin da ake noma da su a nan Nijar waɗanda ake sa mai iri yana da kyau a samu a kaɗan a samu kashi 30 bisa ɗari ya kasance duka ekokin nan an samu su iri irin zamani.
Na'am. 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 Irin zamani.
Wannan wai ƙaramin lissahi ne, ana iya a wuce nan amma cikin ba a yi ba.
Na'am.
To ka gani a nan jihar Maradi in an duba a bana ma kaɗaya bana kaɗai iri wanda gwamnati ta ba da ta ba masu ƙaramin ƙarfi ba mai wai wanda mutane suke siye da kansu waɗanda sun riga ya zama musu sabo.
Na'am. Na'am. Ƙarfi. Na'am. Manyan manoma. Na'am.
Wanda an ka samu ya kama kashi 20 bisa ɗari duk wannan irin duka ekokin da muke noma da shi don ya kai eka miliyan 1 wanda suke iri na mai nagarta na zamani wanda an kasa bisa ekokin nan.
Na'am. An yi amfani da shi. Na'am, wanda suke iri, na'am. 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 In muka duba dai kwamishina, za mu iya cewa su kansu manoma sun gane hikimar da aka kawo musu ta ci gaba na a samu albarkar gona kuma su su amfana har ma wasu waɗanda ke ƙarshen su amfana saɓanin da.
Wannan zancen naka ya yi alli fari.
Na'am.
Daga wani alƙalami zan baka, wasu alƙaluma zan baka. Yau mu Maraɗi sai in ce mun hi kowa gane ma wannan.
Na'am.
Daga musamman ma manoma na iri na nagarta. A nan Maraɗi mu ne champion.
Na'am.
Da mu ne na gaba gaba ɗaya idan aka ɗauki yawan irin da ƙasa take noma kashi 37 bisa ɗari na ƙasa gaba ɗaya nan ake noma shi Maraɗi.
Na'am, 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 na'am.
Iri mai nagarta. Kuma lokacin da wannan politikin wannan tsarin na shugaban ƙasa ya zo na ɗan Nijar, ci da ɗan Nijar. Sai in ce kamar ma Ba wani kamfani wanda shi gashi tsayayye wanda shike ya ɓuɓɓuga na ya girma bisa ga maganar noman iri da kasuwancin iri. To yau aƙalla ba a rasa wajen kamfani guda 10 wanda shike aikin shi ne a noma iri, a yi tattalin iri, a yi kasuwancin shi a nan cikin na jihar Maraɗi.
Cikin jihar Maraɗi ma.
Kuma da kayi maganar kamfani, ka san ma'aikata ke ko?
Ma'aikata ne su ke tsaye tsaye tare da 'yan ƙungiyoyi.
Yawwa, kenan ga kamfanin ya kahu, kuma ga ma'aikata, ga aiki an samar ma matasa da sauran al'umma.
Na'am.
Kenan da zaman kashe wando.
Ana fama da kokuwa da zaman kashe wando dai.
Kenan kaga ga riba kashi kashi, ga yauwa, ga iri mai nagarta ya samu ana yin shi, ya kasance daɗa yanzu irin ya watsu cikin Maraɗi gaba ɗaya.
Na'am. Ga abinci a samu kuma ga shigo. Na'am.
Da zarta ke duk inda za ka zo, kusan duk inda za ka je baka sauran kukan ka ce a ina cikin matsalar ina zan je in samu iri na zamani wanda zai tafiya tare da lokaci.
Ƙwarai. Tun da mafi yawanci za ka ga ana bado santar a ce jihar Maraɗi a samo mana iri kaza.
Yauwa sai yauwa. To wannan abu ne wanda ya kamata mu yi nasara ciki.
Babban nasara ce. Na'am.
Kuma a gaba ɗaya ma noma wanda ake yi na ƙasa, gaba ɗaya noma da ake na ƙasa, kuma hallo mu Maraɗi mu ne kan gaba.
Na'am. Mataki na ƙasa. Kan gaba yanzu haka.
Yanzu haka bisa ga sakamakon da za a samu gaba ɗaya in an ka jimilce, mu ne muke kawo wala gudunmuwa ta ɗaya bisa ga ɓangaren a ci da 'yan Nijar.
Na'am, na'am. Masha Allah. Masha Allah. Kamin sauran jihohi su zo. Na'am, na'am.
To kaga wannan shi ma abu ne wanda za mu bugun gaba da shi saboda nan gaskiya an gane al'amuran noma mun samu ci gaba.
Nasara ce babba. Bugun gaba da shi. Na'am. Na'am.
Kuma muna bugun gaba da cewa tsare-tsare na ƙungiyoyin manoma kuma hallo muna alfahari da wannan.
Da shi a nan jihar Maraɗi.
A tsara dai ƙungiyoyin manoma su kasance suna da yakwa wala organisation paysanne.
'Yan ƙungiyoyi yanzu sun gane haɗa kansu kuma da fafutuka na ganin su. Na'am.
Kenan wannan structuration nan Maraɗi mun samu mun ci gaba sosai bisa ga manoma sun gane cewa a tahi tare, a yi aiki tare, sannan an yi bunƙasa ayyukan noma tare.
Ƙaruwa suke. Na'am. Shekarun baya. A kama ma juna. Mai ƙarfi ya kama mara ƙarfi.
Lalle wannan shi ma muna bugun gaba da shi saboda mun samu mun ciwo kan manoma sun gane gaskiya bisa wannan ba mu da matsala.
Na'am. Masha Allah. Kwamishina, ina jin duba da yanayi na lokaci za mu ɗan zo takaitaccen hutu na wannan shirin na Don Al'umma. A kasance da mu bayan ɗan hutu na takaitattun lokaci za mu dawo. To madalla masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci inda za mu ɗora inda muka tsaya a hiranmu da kwamishina a cikin wannan shirin da al'umma. Kwamishina, barka da dawowa.
Merci, na gode.
Yauwa, kwamishina, in muka tsaya muka ga bayanan da ka kawo mana cikin wannan shirin da al'umma ya nuna tabbas wannan ofishi naku musamman ƙarƙashin jajircewar da ka yi tun kamin ka zo wannan matsayi zuwa yau da kake ana samun nasarori.
Haka dai.
In muka dawo ɓangaren harkar rayuwa, komi ka gani in ka ji ana zancen nasarori tun daga mataki na farko, na biyu zuwa inda ake yau, za ka iske ba a rasa ƙalubale. Dan ya zama izina ga 'yan baya, babu abin da ake samu haka nan gingira bai. Wane irin ƙalubale za a cewa kwamishina ya fuskanta a rayuwar shi tun daga mataki na karatu har zuwa soma aiki har zuwa wannan nasara da aka samu na zama a ce kai ne kwamishina gaba ɗaya na jiha? An san babban nasara ce, amma ina ƙalubale?
To alhamdulillahi, wannan magana da ka yi na kamar irin ƙalubale da muka fuskanta cikin al'amura na rayuwa da makaranta da kama aiki,
Na'am.
lalle an fuskance su daidai gwargwado. Alhamdulillahi, Allah ya sa duka ya kasance wannan darasi ne na zaman rayuwa.
Na'am. Sosai sosai.
Sai ka faro tun daga maganar makaranta, tun da kun san tunatarwa za mu yi a lokacin da muke makarantar nan lokaci ne dimokuraɗiyya tana sabon shigowa. Akwai yawan yajin aiki na malamai na jami'o'i wanda yake idan ba a daure ba to yana kasance a yi murabus ma a bar makaranta.
Yana da wuya. A bar karatun gaba ɗaya.
To wannan jinkirin na ba a barin ka yi karatu har ka samu ka ƙare, nan da nan sai a ce ai an yi horar shekara.
Eh, shi ma ƙalubale ne.
Kwana ka yi shekara guda mai kyau kuma a ce ai an yi farar shekara.
Sai ka sake dawowa.
Sai ka sake dawowa.
Na'am, na'am.
Ai shekaru suna tafiya banza haka.
Duk bai hana aka tsaya a kai ba.
Wannan duk ƙalubale duka wannan kaga da yardar Allah da ya kasance Allah ya ƙaddara za a tsaya a yi karatun. Dole ba a dubi wannan wahalhalun mu da a ciki sai aka daure aka yi shi.
Aka dai dage. Tunda kana da wani guri da kake son ka cimma.
Yauwa, yauwa, tun da akwai gurin da aka sa gaba shi yasa wannan aka dage.
Na'am.
Kuma musamman kuma ka san idan ka zo bisa kasuwa Ta neman aiki. Shi ma wannan kasan a cikin wannan lokutan ƙalubale ne.
Shi ma akwai ƙalubale. Sosai sosai.
Shi zai sa wa yauwa ka kammala karatu, eh, to amma da yake akwai hallo wannan gurin na a samu a ci gaba.
Gashi ka kammala karatu kamin ka samu aiki.
Lokacin kafin ma ka jira gwamnati ta ce za ta matsayi, sai kai tsaye sai ka nemi ka ce bari in nemi na kaina.
Kana. Na'am, na'am, na'am. Wasu hanyoyi daban. Na'am, na'am.
Eh, ka yi wannan cabinet, ka yi wannan ONG, kana yin daidai gwargwado dai ya kasance ka riƙe ilimin.
Na'am, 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 na'am. Wato na'am, na'am. Kana ba da gudummawa, kana training kanka.
Ka riƙe ilimin, eh, ƙwarai wala kana training kanka. Kaga wannan shi ma ƙalubale na rayuwa, ba aiki a ji shike ba da ka je kawai ka ɗauka irin yadda aka sani cikin da.
Na'am, na'am. To, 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 to. Wannan ya nuna kwamishina bai kamata matasanmu ba su yi zamna cewa dan sun ƙara karatu sai su jira gwamnati.
Kenan akwai kwambala. Yauwa, yauwa, ka jira sai an baka, yauwa.
Yauwa. Na'am.
Wannan ya kamata a san da shi matashi idan ya ƙare karatu, idan zai zama to ilimin ɓacewa zai yi baya da yake ci.
Na'am.
Idan duk abin da ka karanto, idan yauwa, idan za ka je ka ci ko kai ka zan dakuta, ka zan profesa, idan za ka zo ka yi zamna kana jiran sai an neme ka ga aiki ba ka tashi ba kana wannan ilimin naka, kana neman ko ta ƙaƙa ko da biya ko ba da biya ba, kana ƙoƙarin ya kasance ya yi amfani, to gaskiya fita yake.
Samu hanyar da za ka sarrafa shi. Ka je ka yi dai. Na'am.
To abin da nake kira ga matasa masu tasowa, gaskiya rayuwa akwai ƙalubale sosai, abun bai da sauƙi.
Na'am, na'am. Matasan. Rayuwa akwai ƙalubale matakin farko. Na'am, na'am.
Eh, kuma a sa ran cewa za a ci nasara. Kada a sa zuciya cewa tunda na gwada wannan ban samu ba, ya kamata in tafi in yi faɗuwar zuciya in zo in daina, a'a.
Na'am. Gaskiya.
Hallo a sake dagewa, a sake gwadawa idan ba a ci nasara ba.
Bayan wannan ƙalubale kwamishina, tun da lokaci yana tahiya, daga karatu zuwa samun aiki ka zama shi kan shugaba wani ƙalubale ne.
Eh, yes. Yauwa.
Wani nasiha za ka yi musamman waɗanda suke da riƙe da makamai ire-iren naku na abokan aiki da sauran gwagwarmaya ta rayuwa?
Masha Allah. Abin da nake so gaskiya, gaskiya abin da nake so mutum ya sani, duk inda za ka zauna da mutane, babban abun da za ka riƙe ginshiƙi bai kai ka haƙuri ba.
Na'am. Na'am.
Dan saboda idan kai ne gaba to kuma ka zama kamar jibji.
Musamman. Na'am, na'am.
Kuma bai yiwuwa ka ɗore kana shugabancin nan ya kasance kuma ana samun wani sakamako mai kyau idan ya kasance baka dauriya da haƙurin an ce baka ce ba, an ce ka yi baka yi ba.
Na'am, na'am. Ƙwarai. Na'am, na'am, na'am. Duk dai bai hana ka yi aikin ka.
Eh, a ƙaƙa ma ba abun da baka san da shi ba.
Na'am, na'am.
A yi ma wani hali wanda shike kai a matsayinka na babba, kai ne kana da yuƙa, kana da sanda ta bugawa, amma hallo sai ka daure ka ƙi bugawa ɗin saboda hangen gaba, saboda matsayin da kau da ido, ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, shi zai sa a jima ana yi.
Na'am. Na'am. Wato ana son shugaba da kau da ido wani lokaci. Na'am, na'am. Masha Allah. A samu a cimma nasara cikin tafiya.
In sha Allah.
Eh, in muka dubi rayuwa, kwamishina, yau daga tasowarka zuwa yau, wane abu ne in ka tuna da shi kake cin farin ciki a rayuwarka?
To gaskiya alhamdulillah, abin da nake jin farin ciki da shi tun tasowa ta har yanzu, akwai lokacin da aka samu makaranta.
Na'am.
To wannan makarantar sai ya kasance ina ganin tilasta min ake.
Na'am, ana kamar kana ganin ana matsa maka tai makaranta.
Sai ina ganin kamar yauwa, sai ina ganin kamar cikin abokanina duk ni an yi takura mun.
To, to gida.
Eh, gida.
Na'am, na'am, na'am.
Ni duk na fi samun matsaci.
To, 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 to.
Sai a ƙarshe da na ga kusan duk, eh, duk ana cikin duk group ɗin nan kuma sai ni na hice.
Na'am. Amfanin wannan karatu. Kai ɗaya ne, eh, Allah ya sa ka tsaya ka jajirce kuma aka samu nasara.
Eh, na samu na hice. To sai ni ga ashe wannan matsatsin da aka yi min, wannan tarbiyyar da ta nuna da aka yi min ashe so ne.
Na'am, na'am. Na'am. So ne ba ƙiyayya ba. Na'am, na'am.
To wannan abun kullum ina tuno da shi yana sa ni farin cikin da Allah ya kaɗa ni cikin wannan halin da na samu irin wannan maci na tarbiyya na ko tsananin cewa ana kiyayewa.
In ka tuno da shi yana saka farin ciki. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. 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 Ka samu ilimi shine ci gaban rayuwa.
Eh, kuma
Wataƙila duba da har yanzu yanayi na lokaci, kwamishina, saƙonka zuwa ga al'umma masu kallon mu da sauraron cikin wannan shiri na Don Al'umma, abin da muke so al'umma ta zamanto haɗaɗɗiya, a samu wanzuwar zaman lafiya duba da irin yanayin da muke ciki na taɓarɓarewar tarbiyya ga matasa, tashe-tashen hankula daga nan zuwa can. Matsayinka na shugaba, ina kiranka zuwa ga al'umma don mu samu mu ƙanƙare da wannan iskar duniya.
eh, abin da nake so, alhamdulillah ina da kira.
Na'am.
Yau ƙasanmu musamman ta Nijar, tun a cikin tarihi an san mu da wani daraja, an san mu da wani mutunci.
Na cewa duk inda ɗan Nijar ya hito, duk garin da ya zo, duk in jihar da ya zo jin shiga ƙasar shi ce.
Sosai.
To ina son wannan hikima da muke nuna ga fuskar duniya ya kasance mu mun samu sa'a, magabata waɗanda suka gabace mu, iyayenmu da yayunmu sun karantashe mu akan wannan, bisa wannan tafarkin muke tsaye da shi. Ina son ya mu da muke da saura hallo wannan darasin mu karantar ma ɗiyanmu baya gare mu da cewa duk inda ɗan Nijar ya zo ya zauna ya kasance yana jin gida yake kamar yadda aka saba a shekarun baya. Ya kasance masoyi na ga wannan jiha ta ci gaba, bai sa cewa ai nan ba gidanmu ba ne. Abinda muka sa muka wayo da shi, duka ma'aikaci na Nijar, duk ƙasar da garin da an ka kai shi cikin ƙasar Al'ada ce ga namu da zuciya guda yake riƙa wannan.
Al'ada ce ma. Kuma ka je
Da zuciya guda yake riƙa wannan. Duk da muka taso har Nijar haka ma gane baka taba cewa ai ni nan aiki ne nake ba jiha ta baka gano haka nan cikin tarbiyyar mu. To wannan kira ina so gare shi, kuma idan za a kasance haka to sai ya kasance tarbiyoyin mu masu kyau ya kar mu karantar ma ɗiyan mu taso baya da taso ta yi koyi da mu da magabata ko wanda suka riga mu, don saboda sun taka rawar gani, sun riƙe su Nijar, sun bar ta ya kasance guda ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
baya kuma ta Masu kallon da sauraron, yana jin duba da yanayi na lokaci, nan za mu taka birki a cikin wannan shiri na Don Al'umma wanda muka gabatar yau a tare da kwamishina na jiha mai kula da harkar noma a nan jihar Maradi baki ɗaya. Mun ji yadda tattauna ta mu ta kasance. Muna fatan kuma an amfana sosai da abubuwan da muka tattauna daban-daban mataki na rayuwa bisa abin da ya shahi shi karan kanshi aiki a ɓangaren noma a nan jihar Maradi. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa wannan shirin na yau na Don Al'umma ya gabata zuwa akwatunan talabijin ku da kuke kallon mu daga nan Maradi, Jamhuriyar Nijar, dukkan wanda suka kama wannan shirin ya gabata, musamman abokan aikin mu na radio talabijin a Yamai wanda suka ba mu dama gabatar da wannan shirin daga nan a jihar Maradi domin ku al'umma ku amfana da kallon mu da kuma saurara abin da za mu faɗa wanda zai amfana da ku kuma cikin tafiyar rayuwar ta al'umma baki ɗaya. A madadin dukkan abokan aikin, kamar da nace, a madadin bakonmu na yau, kwamishina na jiha, muna ma juna mu fata alkhairi, sai wani mako idan Allah ya nuna mana. Bisalam.